أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya 'yan uwa musulmi, muna gabatar da godiyarmu ga Allah mai girma da ɗaukaka, madaukakin sarki, mai kowa mai komai, Ubangijin talikai, mahaliccin halitta duka. Muna gode masa subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya ni'imta mu da ita a wannan gari mai albarka, garin Kumo, cikin wannan ƙaramar hukuma Akko, da kuma wannan babbar jiha, jihar Gombe, na wa'azin ƙasa da ƙasa. Allah ya taimake mu ya saukar mana da shi a wannan gari. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan wannan ni'ima, muna kuma roƙonsa ya ƙara mana maɗaukakin sarki. Muna salati da sallamawa ga shugaban halitta duka, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da shi da alayensa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo su da kyautatawa har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Muna addu'a ga iyayenmu da kakanninmu da malamanmu duka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, musamman manyan malamanmu waɗanda suka yi mana sarar daji, suka mai da mu yanda muke nan, muka samu iko da zarafi mu zo a karantar da Alƙur'ani da hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shehu Usmanu Dan Fodiyo, muna masa addu'a, da shi da ƙaninsa Shehu Abdullahi da ɗansa Sultan Muhammad Bello da babban malamin mu a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi da almajirinsa mu'assisin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna a Sheikh Ismaila Idris ibn Zakariya. Duka wayannan bayin Allah da na ambata sun koma ga Allah. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa ayyukansu a mizani, ya gafarta musu kurakuransu gaba ɗaya.
Ranar tashin alkiyama muna roƙon Allah ya haɗa mu da su gaba ɗaya a cikin aljannar Firdausi. Manyan malaman waɗanda suka yi jagorancin mu zuwa wannan gari, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, bakin rai bakin fama, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara masa ƙarfin gwiwa da himma da ƙwazo da jajircewa akan wannan gaskiya, da kuma Allah ya ƙara masa lafiya, da shi da mataimakansa guda biyu, a Sheikh Muhammad Yusuf Sambo da kuma Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna kuma addu'a ga shugaban gudanarwa, muna addu'a ga shugaban majalisar agaji, muna addu'a ga sauran kwamitoci da bayin Allah gaba ɗaya masu taimakawa, kowa irin gudumawar da yake bayarwa. Wannan ƙungiya tana tafiya, ana ta wa'azuzzuka, ana fa'idantar da mutane, ana wayar musu da kai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki duk gaba ɗaya yadda muke haɗuwa ya haɗa mu a cikin aljannar Firdausi. Jama'a, an riga an faɗi ko yau kwana nawa ne ga wata da na Musulunci da kuma na miladiya, 13 da kuma 26 ga Rabiul Awwal, shine Rabiul Sani, shi kuma wannan Januwari watan 1. Wancan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1400 da shekara 39, wannan kuma shekara 2000 da shekara 18, idan abin da suka rubuta din yayi daidai. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, ya yi mana muwafaka. Yan uwa musulmi, kamar yadda magabata suka zo suka yi bayanai a wannan mumbari mai albarka, mumbarin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, ni abin da nake so in ɗan yi bayani a kai, saboda malam ya ce mana wannan wa'azi taɓa kalashe ne, kowa ya zo a ga fuskansa, ya gaisa da 'yan uwa, a ƙara jaddada zumunci na addinin Musulunci. Ni ina ganin dukkan waɗannan abubuwa babu abin da yake mai muhimmanci wanda in ba shi babu al'umma kaman haɗin kai da haƙuri da juna da son juna da taimakon juna, yadda sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi har wannan addini ya yaɗu a duniya. Kowanne yana son ɗan uwansa ga abin da yake so wa kansa, kowanne baya son wani abu ya taɓa ɗan uwansa, kowanne a cikinsu yana burin abin da yake da shi ɗan uwansa ya samu, kowanne yana buri ma ɗan uwansa alherayya, kowanne yana taimakon ɗan uwansa. Wani taimakon da yake so a yi masa, yan uwa musulmi, taimako ne na dukiya, a bashi a huta. Wani ana so ne a yi masa jagoranci akan hankalinsa, yana fisgansa ya kai shi wani wurin da ba daidai ba, a yi masa wa'azi, a nutar da shi, a zaunar da shi. Wani iyalansa ne alaƙaƙai game da shi, a shiga tsakaninsu, a nuna musu matsayinsa da girmansa, kada su cutar da shi. Wani 'ya'yansa ne suke kawo masa matsala, kar a bar shi da su, a haɗa kai a zo a taimaki juna, domin 'ya'yan kowane musulmi 'ya'yan kowane musulmi ne, 'yan uwan kowane musulmi 'yan uwan kowane musulmi ne. Ya ayyuhallazina amanu inna ko ya ayyuhallazina amanu innamal muslimuna ikhwatun.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Innamal mu'minuna ikhwatun. Musulmi yan uwan juna ne, ku yi sulhi, ku yi gyara a tsakanin yan uwanku musulmi. Wanda ya ce shi baya son gyara saboda zuciyarsa muguwa ce, yana ganin in bai raba mutane ba, ba zai samu fa'ida ba, yana ganin girman da ake bashi in ya shigo cikin waɗanda aka fi shi ba zai girma ba, yana ganin yana da mugun buri, yana da muguwar koyarwa da yake so ya koya wa waɗansu. Wani ko ka kira shi zuwa ga aikin alheri sai ka ga ya ɓangare ya kuma yana ta kiran mutane zuwa ga sharri. Malam ya yi mana hannunka mai sanda a wani kaset ɗin da ya fito ɗinnan wanda aka yi tallansa yanzu, ya ce banda ƙarya a cikin sunna. To mutumin da ya je a Najeriya ƙaryar bata ishe ka ba, a garinku ƙaryar bata ishe ka ba, a ƙauyenku ƙaryar bata ishe ka ba, A Najeriya ƙaryar bata ishe ka ba, sai ka tafi can inda garin makaryatan yake, ka je ka nuna musu cewa ka fi su iya ƙarya, ka zura ƙarya, ka zura ƙarya, ka ce wai makarantar JIBWIS nasa ne. Makarantar JIBWIS wai yana da masallatai guda 100 kaza, wai yana da kadada na noma, a bashi kuɗin noma miliyon kaza, wai yana da kaza. Yayi ta faɗa, yayi ta faɗa, yayi ta faɗa. Su kuma dama ba a asiri da su. Yawa yana gama faɗa sai suka hasko shi da irin kaya nasu, aka ci Allah wane ya yahudance, Allah sarki, ya nasarance, shikenan ya yahudance, subhanallah. To jama'a, wanzu a zo a ce muku jama'a banda ƙarya a sunna, daidai ne ko ba daidai ba ne? To jama'a, mala ya ce banda ƙarya a sunna, ƙarya ba sunna ba ce, ƙarya haramun ce a addinin musulunci. Maƙaryaci ba zai ci nasara ba. Allah ya wargaza tarkacen maƙaryata. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.